Afuwan, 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 akramakallah. Da yake jiya akwai ababe da suka dinga faruwa, musamman tun daga shekaran jiya zuwa yau. So wanda 'yan uwa musulmi dai a comment section, a comment akwai wanda ya yi magana yake cewa, Allah shi gafarta malam, shin wannan abu da ya faru na kashe shugaba a ƙasar Iran, shin murna ya kamata mu yi ko me ya kamata mu yi, ko za mu yi jimami ne? Eh, wannan shi ne tambayar da yi. To malam, in dai za a taimaka a yanzu dai za mu so a ce a bada ansanta, insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا دحر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخشى من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, idan ban manta ba, a yau ne ya kamata mu shiga ayan da Allah ke faɗa mana kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Duk da an yi tambaya a game da abun da ya faru da musulmai na ta'addanci da aka yi da kuma kashewa da aka yi ga Ayatullahi Ali Khamenei. Ana so a ji shin jimami musulmi ya kamata yi ko daɗi ya kamata yi. To wallahi tsakanina da Allah, ina ganin cewa a matsayinka dai na musulmi, ka yarda da Allah da manzon Allah. Abun da ya kamata ka yi shine jimami. Domin wannan yaƙi da aka yi tsakanin Amerika da Isra'il, sannan da kuma ƙasar Iran, wanda wallahi ƙasar Iran a ƙasashen musulunci a yanzu babu waɗanda suka kai ta ɗabbaka musulunci, babu wanda ta kai ta kishi musulunci. Wanda baya can mun ji labari na yaƙin da suka yi da mutanen Isra'il, lokacin da mutanen Isra'ila suka yi ƙoƙarin yaƙan mutanen Falasɗin. To abun da ya kamata mu sani da farko shi ne, wai su mutanen Isra'il da suka yaƙi mutanen Falasɗin, to meye abun da ya haddasa yaƙi? Meye cause ɗin wannan yaƙin? Kuma meye abun da ya hangaɗa mutanen Iran domin su ga sun yi taimako ga mutanen Falasɗin? Malaman tarihi suka faɗa mana suka ce, su fa mutanen Falasɗin da muka ji labarin yaƙin da aka yi tsakaninsu da su da mutanen Isra'il, abun da ya faru shi ne, su mutanen Falasɗin, wannan land ɗin da suke da shi, wato inda suke zaune har wa yau, wuri ne wanda ake faɗa tsakaninsu da kuma mutanen Isra'il. Kaga kenan dai farko za mu iya cewa abun da ya haddasa faɗa shine akan land ɗin. Domin su mutanen Isra'il an yi ƙoƙarin kafa su a nan inda Falasɗin take. Kaga kenan abun da ya kamata mu gane, ita ba nan ne ƙasanta ba. Mutanen Isra'il an tarwatsa su, kuma shi Adolf Hitler Ya ƙala wasu daga ciki ne domin duniya ta fahimci yanayin illansu. Domin ya nuna mana cewa abun da ya sa ya kashe su wannan dalili ne. To kuma wa'annan mutanen su ne wanda Turai, wato USA da kuma UK, wanda za mu iya ce mata British, wato England, wanda su ne waɗanda suka matsa, suka yi ƙarfa-ƙarfa a kan mutanen Israel sai sun zamo a ƙasa ta Falasɗin, wanda sun so yin haka tun kusan shekaru da yawa, tun 1947 zuwa ga 1948, wanda to a 1948 aka kafa ta, kuma suka sanya su a ƙasar Falasɗin, domin sun kwakwaso ne kawai da America da kuma, ko in ce USA gaba ɗaya, United States kenan of America, da kuma UK, United Kingdom, suka samo wasu daga cikin Jewish ɗin. Da muka ce Jewish ɗin, su ne mutanen Israel ɗin nan yanzu, su ne Yahudawa, mutanen Annabi Musa. To da aka samo wasu a ciki waɗanda suka rage, Adolf Hitler bai kashe su ba, aka samu wasu mutanen kawai, wasu ma Christians ne, wasu ba su da addini, aka ƙara musu yawa da su, aka ce to ku waɗannan mutanen ku ake so ku zamo a matsayin Jewish. Sai aka zo wurin mutanen Palestine domin su ba da land, su ba da wani ɓangare a cikin ƙasarsu a zonar da mutanen Isra'il. Kaga kenan land ɗin nan ba na mutanen Isra'il ba ne, na mutanen Palestine. To da aka yi ƙarfa-ƙarfa, saboda su shugabanni su kaga su kenan waɗanda suke shugabancin Palestine ɗin ba su ji daɗi ba. Amma saboda Ingila ita ce ta yi mulki Palestine, sai ya zamo sun yadda bayan da suka iya. Suka ce to yanzu ko ba kwa so dai dole ku yi. To ya suka iya? In ba su yi ba matsala ne. To sai aka samu wani land aka sanya su mutanen Isra'il. To kuma cikin ikon Allah, sai abun da Adolf Hitler ya gani ya sa ya kashe su, sai gashi ya faru. Daga sanda suka ga an ce wannan space ɗin naku ne, an ba ku shi saboda ku zauna, an taimaka muku. Makon su ji daɗi, su dinga abun da zai sa ka a ƙwace, sai suka koma kuma suna ƙoƙarin jan faɗa da mutanen Palestine. Yanzu kamar fa misali ne, mutum ya zo Zaria, sai aka ba wani wanda ya iya taimaka mishi da wurin kwana. Sai wani mutum wanda shine shugabanku, kamar a ce mai anguwanku, kuma yana da magana, yana da baki a wurinku. Sai ya ce to kai tun da kai ke da gida, kana da wani ɗan fili, to ka ba mutum ya kwana a wurin. Yanzu kamar a ce sai aka zo nan gidan, aka ce mana tun da muke da babban gida, aka ce to mu ara wa mutumin na wani lokaci domin ya dinga zama, bai da inda zai zama. Sai muka ce yanzu tsakanin wurin na shiga ɗan wancan filin inda ake ajiye takalma ɗin nan, muka ce ɗan girman wurin, to ya zo na a wurin, amma da sharaɗi kada ya sake ya kusanci cikin nan da kuma 'ya'yanmu da ɗakunan nan namu da kuma kujerun. Sai tun da aka bashi wannan, ya yi shekaru yana ta hayayyafa a wurin. Kawai sai wata rana ya ce wurin nan fa ba bashi aka yi ba, wurin nan nashi. Muka ƙale shi, mu mishi magana ba, muka ce to shikenan. Irin tun da ya ƙarami ne, to mu je a haka. Sai ka nuna mana cewa kai tun fa da aka haife ka asaliyan kai ƙasan nan ma daidai na wurin naka ne, iyayenka sun ba maka shi. A'a, ka taɓa wani aikin. Sai bayan wani lokacin da kana ta hayayyafa, suka ce kai, ku yaran wa'annan mutumin ku matsa. Idan suka ƙi matsawa, sai ka ce to a kashe su. Sai kashe 'ya'yan shi biyu masu gadin sa. Ka ja layi, ka ce ka ƙara wa kanka girma, kana ta jan girma. Sai ya koma mu inda muke wuce tsakanin nan kujeran zuwa nan ba. Kaga mu daga a taimako ka zama mana jarabawa, ka zama mana bala'i. Su ma ka mutanen Isra'il daga taimako sai abun ya zamo cuta. To amma wannan ba haka nan ba ne. Mutanen USA da kuma United Kingdom, ko in ce United Kingdom, su ne waɗanda suka sa su a nan saboda wani manufa ne, ba haka nan ba ne.
Akwai abun da suke so su yi, sai ya sa ba su kai su Afirka ba, sai ba su kai su can garin nasu ba. Me yasa ba su kai su USA ɗin ba? Sai su kawo su nan. Saboda suna so su samu wani total control ga Middle East. Wanda wannan Middle East wasu ƙasashe ne na musulmai a wurin. Palestine na wurin, kuma idan muka duba ma Turkey na wurin, muka duba za mu ga duk Yemen na saitin wannan Middle East ɗin. Duk ƙasashen Larabawa nan musulmai suna nan jihar. Abun da suke so ya zama na za su iya juya su. A ce musulman nan na ƙasansu. Kuma wallahi ba wai don ƙasashen Larabawa su zama ƙasansu ba ne. Musulmai shine muradin musuluncin. Na in Larabawa ne ai za a ce da su da Turawan fararen fata ne duka su, me za su nasu? A ce musulmai na ƙasansu. Su waɗannan mutane burinsu su tarwatsa musulunci. Kuma wai maganan mutanen Isra'il da muka ji, da an sa su a Middle East ne domin wannan hadafi na Turawa ya tabbata. Ba fa yanzu aka fara mission ɗin nan ba. An kai tsawon shekaru 100, 100 years, ana mission ɗin yanda za a samu total control a Middle East. Ka san wa'annan mutanen Yahudawa, Allah ya musu tunani. Idan za su yi tunani, ba sa tunanin one day ko one year. Su littafin, ko in ce lissafin da suke yi, suna lissafin fiye da nan da shekara 100, 200, shekara miliyan 100,000 masu zuwa. Kaga kenan idan wa'annan shekarun suka yi, za su ta aiwatar da abubuwan. To wanda ya yi lissafin irin wa'annan shekarun, ta ya kake tsammanin kai kuma lissafin da kai na wata ɗaya ka rusa shi? Sai sa yaƙansu ke da wuya, saboda suna lissafawa. Kuma za ka ga su lissafin su idan suka yi, ba wai na mutum ɗaya ba ne, lissafi ne suke yi wanda kawai suna tsara har ila yawmil qiyamati. Wai Isra'il yau aka kafa ta ko gobe ko tun jiya? Ta daɗe, amma ba mu ji ta sosai ba sai yanzu, saboda sun daɗe su mission ɗin, sai yanzu abin ya fara tabbata. Kuma wai shugabansu shugaba ɗaya ne? A'a, ai an yi shugabanni baya da yawa. To abun da ke faruwa shine plan ɗin da suke yi to written plan ne. Plan ne wanda duk wani shugabansu idan ya zo sai ya gan shi, kuma sai ya yarda da zai yi aiki da shi kafin ya zamo shugaba. Kaga kenan duk shugabannin Isra'il sun yarda da mission ɗin nan da ake so a yi. Duk shugabannin USA sun yarda da wannan. Kaga kenan kusan ma Isra'il ɗin su za mu ce suke da total control ga USA ɗin. Suke juya America. Ga su ƙanƙani, amma sai abin da suka ce American su yi da USA ɗin sai a yi. Saboda su a wurin Turai ɗin nan suna jin wannan Israel ɗin nan fiye da yadda suke jin ƙasansu. Su sun gwammace a kai musu hari akan a kai ma wa'annan mutanen hari. Kaga kenan su ne masu yawan, amma duk yawansu don kare 'yan ƙananu ne marasa yawa. Kuma suna kare su ne don mission ɗinsu da abin da suke so su cimmawa ya cin musu cikin sauƙi. To da aka gama wannan, sun samu ƙasa, sai suka fara gurɓata tunanin mutane. Wato suka fara brainwashing ɗin mutane. Tunanin da kake da shi sai a canza maka shi, a yi tahwilin fikra naka. Ya zama duk abin da suka ce shi ne za a yi. Sai ya koma wasu daga cikin mutanen Falasɗin ɗin an juyar da tunaninsu. Suka koma suna ƙoƙarin yaƙan mutanensu ko aibata mutanensu 'yan Falasɗin. Daga nan kuma sai suka koma kan tun da a Middle East suke, sai suka kakkasa kawunansu. Ta ya suka iya kakkasa kawunansu? Sun fitar da wasu mutane ne, wasu agent, waɗanda agent ɗin nan su ake cewa Mossad.
Yanda muke jin DSS a nan Najeriya, haka su ma Mossad suke. Da yanda FBI suke a United States of America, su ma haka suka yi. Wa'annan an yarda cewa duk duniya babu agent ɗin da suka kai su lissafi da iya leƙen asiri. Za a iya a haifa yaro, amma yaron nan an haife sa ne kawai domin ya zamo Mossad ya dinga jiyo labari. Ana haifansa za a turo shi inda ake so. Haka ƙila a jefo shi, ‘yan garin su ce la an samu wani yaro maraya ba iyaye, an same shi a leda ko a wani gefe. Wani mutum ƙila mutumin kirki ya ta renon shi, ya girma, ya girma, ya girma. Wataƙila sanda ya girma me zai zama? Zai zamo citizen, zai zama ɗan ƙasan kawai. To da an tashi ne an ga yaro a bakin titi ko bakin gari, sai aka taimake shi. Amma shi yaron nan akwai waɗanda suka shigo garin suna faɗa mishi aikinsa dan abun da aka haife sa. Daga nan sai ga ƙarshe ce yana son zama soja, ya zama babban general, ya zama wani babba, amma su yake ma aiki. Kuma cikin Mossad ɗin nan. Kaga kenan they are so brilliant. Suna da iya lissafi mai kaifi. Wannan Mossad ɗin. To sai suka fara sa su suna jefa su, suka kewaye su a wannan Middle East ɗin. Suka zamo a ƙasashen Larabawa, suka sa wasu a Turkey, suka sa wasu a Yaman, suka sa wasu a Jordan, haka duk suka kakkasa su, suna musu aiki. To tunda abun da suke yi musu aiki ne, sai suka sa wa'annan ma'aikatan nasu na Mossad suna canza tunanin wasu mutane, suna nuna musu idan kuna so ku ji daɗi, ku zo ku je Turai malamai. Sai suka fara sa samarinsu na son su je Turai. Ya zama na samarinsu burinsu su gansu a ƙasashen fararen fata. Kuma abun nan da suka yi yasa za ka ga manya-manyan shugabannin Larabawa a yau, za ka ga jin umarnin Turai suke yi, saboda an sa musu kwaɗayin Turawan nan da wa'annan Yahudawan. Za ka ga Balarabe Balarabe ne saurayi, amma burinsa duk duniya ya ji shi a USA ko UK, ya gan shi a wa'annan ƙasashe na Turai. Saboda tun iyayen iyayensu an yi brainwashing ɗinsu sun zama abun da suke so, inda suke so su je shi ne can. Kuma wannan abun ba iya Middle East ya tsaya ba, ya zo har nan Afirka. Yasa za ka ga wasu daga cikin matan ga yanda Allah ya yi su, burinsu kawai su yi haske, a yi bleaching su koma irin wancan. Burinsu ga gashinsu su yi na ƙari su zama irin gashin wa'ancan. Namiji ne ya taso talaka, amma burin shi ya samu kuɗi ya je USA, ya je can. Da za ka tambaye shi me yake so ya je a can, sai ya ce samun kuɗi. To shi mai kuɗin fa? Sai ya ce yawon buɗe ido yake zuwa yi. To ba wani ƙasan da zai je yawon buɗe ido? Ba ƙasan da zai je ya huta ɗin kawai nema kuɗin? Sai nan ka gane an yi brainwashing. To kuma duk waɗannan mutane ne. Kuma su ne suka shigo a hankali har cikin musulunci ta hanyar da ba a sani ba. An haifa yaro a musulunci, amma sai ka ji wataƙila ba ma musulmin ba ne, su yake ma aiki. Haka suka zo suka caccanza hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda kafin ya zo wurin musulman ya fara zuwa hannunsu. Yanzu in an canza shi, ta ya musulman za su gane cewa an canza? To tun kafin ya zo muku sun sani sun canza shi. Saboda za su zo cikin musulman ne su zamo kaman su, wani har malami sai ya zama a musulman, amma ba malamin ba ne. Zai ga wani hadisi sai a canza hadisin. Kaga wani hadisi, gashi a littafi, gashi a larabci, ga salsalar ruwayan hadisin, a kai shi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce maka shehi malam wane ce, kuma malamin nan ba na ƙarya ba ne, da gaske ne an yi malamin, amma malamin ya rasu, shi bai ma san wannan hadisin ba, wataƙila an ƙago an sa mishi an caccanza. Haka suka ta gurɓata musulunci.
Da haka ne suke samar da wasu 'yan ta'addan, a faɗa musu wani hadisi, wani ya ce haka ne, addini ne, sai ya ta kashe 'yan uwansa kuma. Bayan su ke gurɓata hadisin, sai su mika masa. Kaga wa'annan mutane, mutanen Isra'il, mutane ne masu ɓanna. Shi yasa su kuma da aka ba su land a Palestine, suka koma suna ganin cewa wurin nan da aka ce su zo na nasu ne ma, haƙiƙani nasu ne. A'a, aka ƙale su, suka koma suna kashe mutanen Palestine, suna expanding kansu, suna ƙara ma kansu girma. Garin ƙara ma kansu girma, suka zo kuma suka ƙale mutanen Palestine cikin wani hali. Kaga sun yaƙi Gaza, Gaza tana Palestine ne, sun yi ƙoƙarin ɗaukar ta cikin su. Da wani sea wanda yake cikin Palestine, burin su ya zamo cikin nasu. Jerusalem haka, haka duk suke wa'annan abubuwa mutanen. Haka wallahi idan mun lura za mu ga duk abun nan da suke yi, burin su kawai a canza addinin Musulunci ya zamo yanda ake yi an daina yin sa. Wanda daga cikin abubuwan da suke yi na sa wa'annan Mossad ɗin nasu, za ka ga wa'anda suke ɗauka ko wa'anda suke juya ma tunani manyan mutane ne. Sai ka ga an ce babban shugaban ƙasan ku ya zama shugaban ƙasa, amma ya fara zuwa Turai. A lokacin ina aka san wani Turai? Ina aka samu kuɗin zuwa? Abun da suke yi, su za su ɗauke shi da kansu su kai shi can domin ya taso ko ya zama bature. Yanzu idan kana jin speech ɗin King Abdallah, ba za ka ce King Abdallah Balarabe ba ne, za ka ce zallan kawai bature ne yadda yake turancin. Amma za ka ga irin wa'annan tun suna yara aka ɗauke su aka kai su Turai, aka canza tunaninsu, sai suka dawo suna 'ya'yan sarakuna a lokacin. To da ba iyayen suka zama su ne suwa? Su ne sarakuna. To tun da sun zama su ne sarakuna, maganar su su dinga ji, maganar inda suka je suka koya turancin san aka canza kuma tunaninsu. Yasa suke ɗaukar 'ya'yan manyan 'yan kasuwa ko 'ya'yan sarakuna, musamman yarimai waɗanda daga sarkin an san sai su, domin hadafinsu da mission ɗinsu ya fita yadda suke so. Don haka wa'annan mutane irin su yanzu kaman Bin Salman, ya tsammanin ko ya san shi, na Saudiya. Yarima Bin Salman na Saudiya. Idan ka ji shi ma yanda yake maganar shi da irin shigan shi da irin yanda yake, ba ka ce wannan ɗan Saudiya ba ne, ba ka ce wannan yarima ba ne, amma ka wanda shi ke jiran kujeran babansa ba. To yanzu ta yaya kake tsammani irin wa'annan in sun zama shugabanni ba za su ji magana wa'ancan ba? Kaga dole za su ji, saboda su ne iyayen gidansu. Kuma ba wai iya wa'annan suke yi ba. Idan suka yi brainwashing ɗinsu, suka canza lissafinsu, sai su ƙaƙaba musu wani mata a tattare da su. A sa su so wasu turawa mata. Kaga idan suka so wa'annan turawan mata, suka aure su, kaga me ya kamata, me ya kasance kenan? Suna da mata turawa. Tun da matansu sun zamo ƴaƴan wa'ancan turawan, suna da damar zuwa nan ko ba su da shi? Yanzu kai kawai ka samu wata yarinya, ƴar wani sarki ko shugaban ƙasa, sai aura maka ita. To kai kuma ba ku da dangane da wannan sarkin, ko da ƴar tashi kake so. Yanzu in kun yi aure, kana tsammanin ƴaƴan sarkin nan za su iya zuwa gidanka ba? Za su ce ka aure yayansu ko antinsu. Kai yanzu ba za ka iya zuwa can ba? Za ka iya, saboda kai surukinsu ne. Kai kuma kusan ɗa ne a wurinsu. To haka fa suke yi. Sai ka ga ɗan sarki ya auri ita wannan. Daga sanda ya zamo shugaba, matar shi ƴar ina ce? Ƴar can ce. Lissafin shi na ina ne? Na can ne. Yanzu me za a ce ba zai yi ba? In ma ya bijire, matar fa? To ba za ta bijire ba. Ko da ta bijire ko ta aure shi bata sani ba, za ka ga ana wani abun da ake saƙawa a tattare da ita domin ya yi. Ne idan ta je sai a bata wani abu a ce ga wannan ki bashi, ki ce inda zai je je da shi in dai yana son ki. Wataƙila abun nan agogo ne wanda kawai jin komai yake. Ya je duk taro, matar ta ce ka sa mana in dai kana so ne. Ya gama, bai san ana jin duk labaran abun da suke ba, yana zuwa musu. Kaga ai ba tsira ba. Duk abun da suka za su ce kawai a gyara ne, in bai yi ba su ce za su yi kaza.
Duk sun sa agent ɗinsu a nan. Naka waɗannan mutane suna da ɓanna. Da ba su ne waɗannan mutane wanda wani wai a ce kaga wannan ka ce za ka yi jin daɗi ko za ka yi murna da waɗannan mutane sun yi nasara. Kuma a cikin waɗannan mutane, su mutanen Mossad ɗin nan, akwai wani abu wanda ko da za ka ga yana ta fita a duniya ana jin shi, wani mutum Jeffrey Epstein. Shi wannan mutumin Jeffrey Epstein, wasu suna ganin cewa ma maybe yana daga cikin Mossad ɗin nan. Shi wannan mutumin shi ma Jew ne, wato Jewish ne. Wato yana daga cikin waɗanda Isra'il ke ƙyanƙyashewa suke fitar da su. Kuma za ka ga an canza tunaninsa, kuma shi ma aikinsa shi ne canza tunanin mutane. Shi wannan Jeffrey Epstein ɗin, idan kun duba za ku ga mun ji cewa an kama sa, wani labarin ana cewa ya mutu, wani labarin ana cewa bai mutu. To shi wannan mutumi, mutumi ne wanda tun daga malami kawai ya zo a matsayin malami kawai, sai cikin ikon Allah ya zama babban mai kuɗi. To wai kun san ta ya zama mai kuɗin nan? To abun da ya faru, ya zo a matsayin bai da komai, malami ne shi, haka ya fara samun kuɗi, yana samun kuɗi, yana samun kuɗi. Aka zo mutumin nan yana wani harka da deal ɗin ta'addanci. Abun da yake yi shine ta'addanci, da haka yake samun kuɗi. Wai kun san abun takaicin? Shi wannan Jeffrey Epstein ɗin, da shi da wani daga cikin generals na Dubai, su biyun nan suka haɗa kai, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka haɗo ɗan Boko Haram a nan Najeriya. Wannan Jeffrey Epstein da kuka ji shi, duka Turawa ne, ɗaya ɗan Dubai, ɗaya ɗan Isra'il. Kuma da wannan hanya suke samun kuɗi. To da aka kama shi, sai ya zamo harkan Boko Haram ɗin ya yi sanyi. To da oga yana kame, wasu na magan cewa ya ma mutu. To shi wannan mutumin, saboda ɓannar shi a doron ƙasa, ya gurɓata na gurɓatawa, ya lallata na lallatawa, ya samu kuɗin na ta'addanci iya kuɗin. Sai ya zo ya samu island. Mun san island. Island za mu iya ce mishi gari guda yanzu, kamar Zaria. Idan tana kan ruwa, me za a ce mata? Tsibiri kenan ko? Kaga island ne. Yanzu a ce kamar Zaria ya samu, amma kawai tana saman ruwa ne. Sai ya ce a gida mishi shi kawai koma gida. Dan fatsetsen fada ne ma za mu ce, ba ma gida ba. Wuri ne wanda kawai shi kaɗai nasa. Ya zama wurin kamar wurin gala. Wurin nan duk wani wanda kake jin shi a duniya, babban celebrity ko babban shugaban ƙasa ko wanda ake jin shi wani babban mai kuɗi, to ya je wurin nan. Ya je wurin nan kafin ya zama wani abu. Yanzu muna jin shugaban ƙasan America Donald Trump, ko ba haka ba? To Donald Trump ya je fadan wannan mutum. Shugabannin ƙasa fa ke zuwa wurin shi. Yanzu Elon Musk, shugaban kuɗin duniya, ya je wurinsa. Bill Gates da ya taɓa zama shugaba a kuɗi a duniya ya je wurinsa. Da wasu manyan celebrities a Najeriya sun je wurinsa. Duk da idan mun faɗa sunayensu abu ne wanda zai zama wani abu. Don haka su ba za mu faɗa sunayensu ba. Wanda abun takaicin zaka ga har da musulmai ake zuwa wurin. To amma abun tambayar, me ake a wurin da ake faɗa ana zuwa? To abun da wannan mutum yake, Jeffrey Epstein, shine da aka gina mishi fadan nan, akwai wani temple da yi, wani wuri ne a fadan da ya tsarkake shi, ya same shi wurin bautan sheɗan. Sheɗan za a bauta ma a wurin sallah. Kuma shi mutumin nan idan ya je, ba iya maza ke taruwa a gurin nan ba a ta rawa a ta sharholiya ba, har da mata a wurin. Amma abun takaicin, idan za a kawo mata wurin, za ka ga 'yan yaran mata ake kawo. Mata 'yan shekara 14, 15, 10 su za a kawo wurin. Yara ne ba su ji ba su gani ba, kawai sai dai a gari a nemi yara a rasa. Yana da mutanen da aikin su kawai sano yaran nan a kai mishi fadan shi. Yayi abun da za a yi da yaran. Za a gama wasa da yaran, a yi ɓanna da yaran, sannan a ƙarshe a zo a yanka yaran. A yanka, a soya naman su kuma a ci.
Kaga kenan wanda ya je wurin nan ba zai iya ba. Zuciyan shi ta ƙeƙashe, ta bushe. Kuma da yawa manyan da kake ji a duniya sun je wurin. Sai za ka ga idan mutum na wani zaluncin ka ce wai ta haka wannan bai da imani ne. To mutumin da zai soya naman wani ya soya na mutum kuma ya ci, kuma ƴan ƙananun yara ƴan 9, 10, 14, me maka? To abin da yake a wurin nan nasa kenan. Shi wannan mutumi da muka ji, kuma wannan mutumin ɗan ƙeƙesan Mossad ne. In ji wasu. Kaga jin da ya zamo haka sai ya dinga brainwash mutane. Kaga da me fara da malami. To haka suka sassa mutanen su a wannan Middle East ɗin manya-manya, suna brainwashing ɗin mutane, suna sa su suna kaucewa a hanya. Sannan ita wannan Isra'il wai da suke faɗa da kuma wannan abu ya afku tsakaninsu da aka fara yaƙin nan, ba wai wannan shine karonsu na farko na yaƙi ba, a'a. Malamai suka ce a'a, su Isra'il sun yi yaƙoƙa da yawa. Kuma su da suka fara da Falasɗin, saboda suna da'awan cewa ma ai ita Falasɗin ɗin ma gaba ɗayan su tasu. Kaga to ai sun zawo babban aiki. Nasu ce ma suka ce. Kuma zaka ga ko Alƙur'ani suna kafa hujja da wannan aya na Alƙur'ani, kuma da abin da aka faɗa musu na littattafansu cewa wai Allah ya musu alƙawarin wannan ƙasan tasu ce kuma sai ya dawo musu da ita. Zaka ga Alƙur'ani akwai ayan Allah ke cewa ya qaumul khulu ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Wai suna ganin Allah fa ya ce ne ya ku wa'annan mutane, wannan ƙasa, malamai suka ce ita ce ƙasar Falastin. Ai Allah ya ce ne ku shige ta, taku ce, an wadata muku ita. Amma da suke cewa nasu yayi da sharadi, Allah ya ce ku shiga, amma idan kuka ƙi shiga fa, kaga ta tashi ba ta ku ba kenan. Idan kuka ƙi shiga kun yi hasara. Sun shiga? A'a. Sai suka faɗa ma Annabi Musa, a ai inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Duka suka ga mishi wannan kwane-kwanen nasu dan kar su shiga. Haka sun nuna cewa Allah ya musu ƙwallon su same ta, sun ce ba sa so. Sai sa ko su sun yarda da ta zama ba nasu ba, amma dai Allah fa sai ya dawo musu da wannan land ɗin nasu. To ta ya Allah zai dawo musu da shi? Suna ganin ai sai ta yaƙi. To sai sa suke yaƙe-yaƙe, suka ce kai ba ma iya Falasɗin ɗin ba, abun nasu ƙara ci gaba yake yi. Suka ce duk Middle East ɗin nan gaba ɗaya tasu ce. Kaga kenan Turkey suna da awan tasu ce, tana cikin Middle East, tasu ce. Iran ma tana daga cikin Middle East, kaga kenan tasu ce. Duk ƙasashen Larabawan nan tasu ce suke cewa. Don haka su ƙasashen Larabawan da suke goyon bayan waɗannan mutane, su sani cewa idan sun gama da wancan, suka bari suka gama da Iran, ina su koma? Kansu za su koma, saboda suna cikin Middle East ɗinsu da suka ce. Kaga kenan ba za su ƙale su ba, kuma su ba su da aminci. Kawai ku yi tsammani ai kuna goyon bayan su shikenan, a'a. Duk goyon bayan su da kuke bokai Kiristawa ba, kuma su a duniya sun tsana Kirista, kuma sun tsana musulmi. Haka al'amarin su ke. Su wannan Kiristan su ba Kiristan ba ne. Na kaka dinga kiran su, kaka je wa Kirista wai shi Jew ne, a'a. Kaka kira musulmi shi ma da haka. Su wa'annan mutanen Annabi Isa Christians, wa'annan mutanen Annabi Musa. To su mutanen Annabi Musa suna ganin kawai su na daban ne ma a wurin Allah. Ba wai maganar Annabi Isa ban ne daban a wurin Allah ba, su ɗin ne na daban a wurin Allah. Sun fi kowa duk duniya. Sa su babu baki a cikin su. Kashe shi ake in ma ai ma yi shi ma kenan. Su na daban ne. To ga kenan duk abin da su Donald Trump suke, in ma suna ganin su suna kiristanci wayannan nana sai su san wasan suke kawai mission ɗinsu, in dai zai fita musu mission ɗinsu, sun gwammace ko me zai faru ya faru dan abin da suke so ya tabbata. A ce dukkan musulmai an rasa wani daula ta musulunci mai ƙarfi da take yaƙansu. Abin da suke kenan. Sai suka samar da irin waɗannan mutane, irin su waɗannan mutumin da muka ji shi wanda yake wannan lalata da wasu ƴan yara haka da kashe mutane da ake. Kuma shi wannan mutumi daga cikin abun da wanda zai fi ɗaure maka kai, shi wannan Jeffrey Epstein ɗin da muka ji aikin da yake yi, za ka ga wai in dai san Ka'aba ko?
Mun san Ka'aba. Me ake ce ma Ka'aba? Ɗakin Allah ko? Mun san lulluɓin da ake sa ma Ka'aba? Mun san shi? Akwai rubutu a kan shi ko babu? Akwai sunayen Allah da ayoyin Ƙur'ani ko babu? Wannan mutum ya haɗa baki da wata mata wanda kusan na mata sun, amma da 'yar Dubai ce, da kuma masarautar Makka da kanta, da kuma shi masarautar Makka fa, da wannan matan attajira ce mai kuɗi, sannan da shi suka haɗu. Ya ce idan an cire wannan lulluɓin na Ka'aba, wanda inda tunda dai ba za a iya kawo mishi duka ba, sai ya ce a samu a yanko mishi wani ɓantale a ciki. Inda aka ɓantalo mishi zai kai kamar daga nan side ɗin zuwa ƙarshen nan angle ɗin na bangon nan. Babba, da sunan Allah da ayoyin Ƙur'ani da salati da wuraren da aka rubuta su da zinari. Malamai suka ce wannan lulluɓin ba a cire sa ba sai da mutane miliyan 10 suka sumbance shi, wanda suka je hajji har miliyan 10. Wani shi burin ko a bar shi ya shafa, ba a barinsa, amma shi wannan ya ce a yanko masa, aka yanko masa. Kuma da aka yanko masa ya samu wannan fada tasa wanda ake bauta ma shi ɗan ko ya shimfiɗa shi a ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk lalatan da za a yi akan wannan za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A tattaka a komai ke so. Wannan mutumin Jeffrey Epstein, duk shi kaɗai wannan.
Allah ya la'ance shi.
Ko fa duk mutanen Isra'il ne. Kaga wa'annan mutane ina suke neman zaman lafiya? Ai ko don wannan sai Allah ya kafa da duniyar nan. Ba don dama Allah ya alƙawarin sai an juya da duniyar nan ba. Jifa wannan abu da sunan Allah da ayoyin da salati da komai. Amma da musulmin zai ce a mishi alfarma ya wani abu mai girma da shi, sai a ce ba za a bashi ba. Kuma har da sa bakin su gwamnatin Makka. Don duk abin da ke da alaƙa da Ka'aba kasa in ba da sa hannunsu ba, ba isa a yi shi ba. Kaga suna da hannu akan shi. Kaga wannan ai abu ne mai kasanta ga musulunci. Wanda yanda ake girmama shi a ce kai wanda ba musulmi ba kai wannan abu, ai wannan ci baya ne ga addinin musulunci. Kuma an nuna musulmai ba a damu da musuluncin ba. Kuma su fa mutanen Isra'il ɗin nan ana nuna cewa fa a Middle East ƙasashe kaɗan ne ba su yaƙa ba. Yanzu Iraq suwa suka yaƙe ta? Su ne, sai dai a ce a fakaice, amma directly za a ce su ne. Saboda su suka je America, USA, suka kai musu gulma. Suka ce mutanenmu, ma'aikatanmu Mossad sun yi iyakan bincike. Sun ce to Iraq na haɗa wani makami, wanda wannan makami babban makami a duniya ana jin makamin nan. Wato ICBM. Da muka ce ICBM, wanda wannan makami babban makami ne. Shi ake cewa ma Intercontinental Bombastic. Malamai suka ce wani nau'in nukiliya ne, wanda shi wannan intercontinental wannan makami, wato ballistic ɗin nan, wani makami ne wanda da shi da nukiliya bambancin su kaɗan ne. Me muka ce? Bambancin su kaɗan ne. Idan muka ce nukiliya, me ake cewa nukiliya da Hausa? Ƙare dangi. Wato maganar bom, Malam Bashir. Bom ai ƙaramin abu ne yanzu. Ana maganan wanda ya kai kusan nukiliya. An ce nukiliya yanzu shi continent take zuwa, mun san continent. A ce kamar Najeriya haka, idan aka aika shi dangi ko ƙarar da shi ake. Shi ake ce ma ƙare dangi. Dangi gaba ɗaya in ana tsammanin da waɗanda suka rage in ba su mutu ba, za ka ga wasu za su tashi ba ido, wasu za ka ga ba sa ƙara haihuwa, duk yana wani illan. Ya illan kashe ku kuma ya illan sa muku cuta kafin dai ya halaka. Na haka shi wannan ICBM ɗin, wato wannan makami wanda suka kai ƙara suka faɗa ma wato Turai, wato Intercontinental Ballistic Missile kenan. Shi wannan makami Wani missile ne wanda daga continent zuwa continent. Sai aka ce mishi mai continental. Continent kenan. Shi continent take zuwa. Kuma ballistic missile ne shi. Don haka zai iya daga Iraq a harba shi sai America. Akwai matsala kenan. Su kuma abun da suke so shi ne irin ɗan waɗanda makaman da bai wuci su faɗa daga nan ƙasan sai nan ƙasan ba. Ba wanda zai tashi daga gaɓan ƙasan nan gaba ɗaya waje ba. Kamar a ce akwai makamin da Najeriya, a ce yanzu alal misali, a ce wai Najeriya na da makamin da an harba shi zai iya fita Najeriya ya shiga Turai. In ka ji za ka yi da wannan? To su suna da shi. Wannan ICBM ɗin. America na jin haka aka ce to don haka dole ku yi na yanku. Dole ku yi ƙoƙari wannan makami ku kau da shi. Dole wannan makami na intercontinental ballistic missile ɗin na a kawar da shi. Dole a samu a kawar da shi. Idan ba haka ba za a samu matsala. Idan ba haka ba Isra'il suna cikin wani hali mawuyaci. Ka san wurin Turai sun fi ganin girman ma Isra'il ɗin. Yanda duk musulmi ke ganin girman Makka, to shi yana ganin ma a wurinsa Isra'il ya fi girman wannan. To don haka wannan abu shi ne wanda ya ja hankalinsu. Da suka gama duk wannan ɓannace-ɓannace, sai suka faɗa ma mutanen Amerika naka sai an yaƙe su. Aka zo a ƙarƙashin shugabancin Saddam Hussein. Lokacin Saddam Hussein shine shugaban Iraq. Aka san abun da za a yi, fara faɗa da Iran. Aka yi ta yaƙi da Iran, ana yaƙi da Iran. Dama su Iraq a lokacin suna cin ma Isra'il tuwo a ƙwarya. Sun kafe musu a wuya. Sun samu sun kawar da su kuma sun kashe shi Saddam Hussein. Suka zo suka ce to bayan wannan a Middle East gaba ɗaya duk ƙasashen Larabawan nan an yi wani ƙasa fa wanda idan muka ƙalita sai an yi ranar da za su iya gama wai da USA su zo kuma su gama da Isra'il. Wata ƙasa kenan? Iran. Ka ce to dole wannan ƙasa a kawar da ita a doron ƙasa gaba ɗaya. Wanda ba wai wanda muke ji yanzu shine shugaban Iran ba. Da tsarin da suke bi zaka ga yana da bambanci. Amma sanda Ayatollah Aliyu Khamenei ya zo, to a lokacin su aka koma tsarin wannan na Ayatollah. To da lokacin su ya fara zaka ga wannan gwamnatin an shafe ta nasu. Su ne wayanda ake ce ma wayannan wanda suka juya hali a ƙasar su. Bayan sun yi wannan abu, to ga suka ce to shi wannan mutumin fa shi ma matsala ne gare su. Suka nuna ma Turai cewa idan ba a fara yaƙi da mutumin nan ba, don haka zai samar da mana da matsala. America suka ce to babu damuwa, za mu yi samu mu share shi. Amma America fa ba da sauransu ba ne ba. Dole aka musu saboda Isra'il su ne sama da America. Amma a duniya muka sani America ne. Amma asali ta ciki a fakaice Isra'il. Na kawo. America ta ce to ba damuwa. A nan ne aka yi wannan 12 day war ɗin nan wanda aka yi kwana 12 ana yaƙi. Habba malam. Iran a lokacin ba wasa ba. Iran wani tsarin logic ta bi na wasan yaƙi. Da aka farmake su ranar Juma'a da suka tashi sai ba su kai ba da martani ba. Saboda suna da wayo. Kusan kwana 2 zuwa 3 suka ba da martani. To da suka fara ba da martani sai suka fara da rocket. Mun san rocket. Yanzu bai wuce a ce an ko rocket ya kusa gida ba. Sai suka fara aika shi. Suna aika su a hankali suna sauka kan Isra'il a hankali. Isra'il tunda suna da abin da ake cewa air defense. Su air defense in dai abu zai wuce ta sama sun ɓawo sa. Suna wucewa suna ɓawo shi a hankali saboda sun raina Iran ɗin. Suna kai gaskiya wa'annan ba su shirya yaƙi ba. Suna ɓawo su a hankali a hankali. Sai suka ƙara mu rocket ɗin gudu. Ya zama na cewa in an aika 100 biyu za su iya shiga ba ɓawo su duka ba. Suka ce fa wannan sun fara aka ƙara musu gudu. Abin ya koma kawai percent ɗin ya koma kamar 200 kawai jin ƙaran suka ke a'a. In an aika 100 To masu yawa na iya shiga fa, ko sun ɓaro kaɗan. To amma da su ga sun raina abin ma, sai babban air defense ɗin nasu shine ke tare missile. Ka san akwai bomb, ko da mun fara da bindiga, shi da ƙarami a ciki bindiga, sai wanne kenan? Sai a ce sai bomb, bayan bomb sai wanne? Sai rocket. Daga nan aka samu rocket, to sai missile, daga missile sai drones, daga drones a lokacin za mu iya cewa to wannan kuma babban ƙare dangi nukiliya. Idan aka yi yaƙi ta kai yaƙi, aka sai da za a yi, aka aiko ta wani garin ba kowa kawai. An aiko ta ƙila wani ƙasa, ana gana aiko Najeriya, bai ga mutane 10 suka rage abuwa nukiliya fa. To irin wa'annan makaman Iran suka fara haɗa wasu ma. Kaga kuma ai dole da gaske ya zama suna cimma Isra'il tuwo a ƙwarya. Suka ce to wallahi in ba a yi wannan abun ba akwai matsala. Ko kun san abun mamaki shi ne? Ai rocket aka ce wanda gida ake aika shi gida fa. To ina Iran suka iya harba shi ya gudun da zai je can Isra'il? Tsakanin Iran da Isra'il akwai nisa, amma duk da nisan da yake faruwa, me suke yi? Duk da haka sai sun taimaka musu. Amma saboda ƙasashen Larabawa yanzu sun lalace, za ka ga ƙasa manne da Falastin ɗin, amma ba su taimaka musu ba. Yanzu Turkey a duk ƙasashen Larabawa sun fi kusa da su da Falastin, amma suna kai musu ɗauki? Suna ma mu'amala ne da Isra'il ɗin, kuma sun ƙi yanke mu'amalansu. Kaga an samu matsala kenan. Amma idan ka duba za ka ga wasu na dafa da shugabannin suna aiki da hankalinsu kuma suna abin da ya kamata. Amma na yanzu za ka ga ba sa yi. Akwai shugaban Makka na da can, na manta sunan shi, wanda ya tuna ya tuna mu. To shi za ka ga aikin dai sanda aka fara faɗan da ake yi da su mutanen Palestine, sai ya ce ma Isra'il, ku faɗa ma America kar su ci gaba da yaƙin nan, in ba haka ba za a samu matsala. Suka musa shi, irin wannan shirme yake yi, tunda sun san ƙasashen musulmai suke yi. Sai ya nuna shi ba haka zai yi ba. Ya ce to ba ina baku fetur ba, to na yanke. Kaga mai hankali. Su kuma na Turkey fa suna ba Isra'il gas, makon su yanke sai suka ƙi yankewa. A wasu kuma su da lissafi. To shi wannan da ya yanke, a lokacin ne Turawa suka ce a'a, ni plan B, idan wannan Makka suka daina ba mu oil, suka daina ba mu petrol, abun da za mu yi shine mu haɗa dukiyanmu na dola ya zamo petrodollar. A nan ne aka yi petrodollar, ya zamo dola duk wani transaction da za a yi, in dai na mai ne, da dola ake yi. Idan in ba su samu man ba, kuɗin su dai kuma zai ƙara daraja. To da Gaddafi ya zo, wato Muammar Gaddafi, shi kuma sai ƙoƙarin karya dala. Suka ce never ever, in dai zaka karya dala ne sai mun kashe ka. To da Muammar Gaddafi ya zo, da General Sani Abacha ya zo, da kuma Ba'are Mai Nasara ya zo na Nijar, sannan da kuma Thomas Sankara ya zo na can Burkina Faso, suka nuna fa za su haɗe su karya dala. Me aka yi? Aka kashe Thomas Sankara, aka kashe Abacha, aka kashe Muammar Gaddafi, aka kashe wa kuma shi wannan na Nijar wanda ake cewa Ba'are Mai Nasara. Da haka su mutanen nan duk wanda zai tsaya a gabansu shafe shi ke. Da suka fara yakan Iran, suka ga Iran ba wasa ba. A ƙarshe me suka ce? Ceasing war za a yi. In an ce ceasing war, me ake nufi? A daina yaƙi. Saboda sun san yaƙi ba zai yiwu ba. Aka tsaya da yaƙi, ana cikin yin sulhu suka ƙara ɓarkewa. Haka dai a ƙarshe suka ga babu tayi, sai suka ce ma America, wato shi Netanyahu shugaban ina kenan? Isra'il. Ya je wurin America, malamai sun ce ya je kusan so shida. Ya ce a gama da ita. Na faɗa muku, Mossad sun faɗa min enrichment na wannan nukiliya da Iran ke yi ya kai kusan 60%. Kaga an kusa gama haɗa nukiliya. Daga sanda aka ce Iran sun haɗa nukiliya, an samu matsala a wurin Turai. Suka ce nukiliya idan ya kai 90% an gama shi. To su Iran yanzu sun kai 60%, nawa ya rage? Percent kusan 2 za a ce, kusan 3 ya hau darajojin da za a gama shi. To amma America suka ce a'a, aka nuna dole sai sun. America suka ce to ba damuwa, inda ake yin nukiliyan America suka je da wani B2 bomber ya gama da shi. B2 bomber wani jirgi ne wanda shi wannan air defense ɗin da ke tago wani abu da zai wuce bai taɓa shi. Amma ka gane Iran akwai lissafi, ashe kawai kofan aka rusa. Sun fahimci haka zai faru, suka yi tunnel, wato wani rami ne ta ƙasa, suka ja abun yayi nisa can, suka mai da abubuwan haɗawansu ko inda mutane ke nan ne na aka rusa. Asalin abubuwan na can can can. Allah ya iko, in Allah bai so abu bayan da aka iya. Haka Iran kuma suka tsira da haka. Suna tsammanin sun yi, amma bayan wani lokaci ne su gane ashe ba su yi komai ba. Amma dai a ƙarshe wannan kara da Isra'ila suka matsa, Amerika ta faɗa ma Iran, zan muku farmakin da ban taɓa muku ba, zan kashe fa shugabanku. Iran suka ce a shirye muke. Suka ce a'a. Iran suka ce a shirye muke. Ka san su Iran ba wai waɗanda suke bi ta kansu ba ne, su ƴan su ma mutu ne akan haƙƙinsu. Na haka su ba tsoro ne a gaban su ba. To a lokacin ne Turawa malamai suka ce a lokacin da suka attack, the first attack, ba zuwa na biyu ba, zuwa na farko, da su da ƙarfinsu da Isra'il da ƙarfinsu suka haɗu ma gidan shi wanda ake ce ma Ayatullahi Ali Khamenei. Daga nan ne kuma aka kashe shi da surukin shi da kuma ƴaƴan shi babba. Amma kamar ya san da haka, kafin ya rasu dama ya bar wasiya, ya ce ni Ayatullahi Ali Khamenei idan na mutu a wannan hanya ka a daina wannan yaƙi, a ci gaba da yin shi har ƙarshen jininmu da zai ɗaga a nan gari. Kuma ya faɗi waɗanda za su gaje shi mutane huɗu. In wannan ya mutu sai wannan, in wannan ya mutu wannan, in wannan ya mutu wannan. Idan aka yi sa'a dukkan mu huɗun muka mutu, da su huɗun da ni a zuwa ɗaya aka yi bombing ɗin ko muka mutu, sai a sanya zaɓi biyu, mutane su zaɓi wanda zai yi riƙon ƙwarya kafin a fara zaɓe wanda zai zama Ayatollah. To kuma ikon Allah, a cikin huɗun nan sai aka samu ba duka suka mutu ba. Sai ya zama da cewa wanda ya riƙon ƙwarya yanzu, tun da yanzu babu Ayatullahi Ali Khamenei, sai aka samu wanda ake ce ma Ayatollah Ali Reza. Shi ma wannan shi ne zo mai riƙon ƙwarya. Kuma wai bayan labari ya watsu cewa Ayatollah Ali Khamenei ya rasu, an daina yaƙin? A ba daina ba. A lokacin ne shi kuma wannan ya ba da command a kai attack, a kai shi can Dubai, a kai shi can inda duk suka sa wani bases ɗinsu na Turawa. Domin su Turawa sun sa bases ne da yawa. Ya kai hari can Jordan, ya kai can Bahrain, ya kai can Dubai, wurare da yawa, har wurare takwas. Kuma ya kai wa Isra'il ɗin. Saboda ya ce in Amerika ta kai musu farmaka, Isra'il ta kawo, ana za su fanshe akan Isra'il. Saboda ya san sun fi son Isra'il. Zuciyan Amerika yake taɓawa. Don haka wannan shine abun da ya faru tsakanin yaƙin nan. Kaga a taƙaice za mu ce yaƙin nan da ake, su mutanen Isra'il dan musulunci ya ba su ya ɗaukaka. Kaga yaƙi ne na musulunci da kafirai. Kaga duk wani musulmi ya kamata a ce addu'ansa na Iran su nasara. Saboda wa'annan wuraren Middle East duk yawancin musulmai ne, ƙasashen Larabawa ne. Nan aka farma kuma aka ce na kafirai ne. Kaga ana so a gama da su kenan. Su kuma Isra'il fa, kai musulmin ba san gaske ba, ban tare ka za ka goyi musu baya ba. Idan mun duba su Kiristawan ma, su Isra'il ɗin ba son suke yi ba. To me na taimaka ma wa'annan mutane? Don haka mu addu'a mu shine Allah ka ba 'yan Iran nasara. Allah ka ba 'yan Iran nasara. Allah ka ba su nasara a wannan yaƙi. Allah muna roƙonka. Allah yanda aka bar wannan wasiya na Ayatollah Ali Khamenei, Allah sa shi kuma wannan Ayatollah Ali Reza ya ci gaba da wannan abu. Kuma insha Allah abun da suke son yi su wa'annan Yahudawa, insha Allah ba za su ci masa ba. Insha Allah ba za su yi nasara ba. Na'am. To na ji ana ce mun lokaci, mun tsaya amsa tambaya har kusan awa 1 mu ta wuce. To wannan ma fa a taƙaice kenan. Da za mu tsaya ne don kawai mu bayanin wannan Israel daban, Iran daban da Iraq ɗin da duk inda aka yaƙa. Wannan labari ne mai tsawo mai nisa.
Na kawai abin da muke cewa to da kowa ya gaji shine a nan za mu dakata, kuma a nan za mu tsaya. Sannan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda ko muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shi mana, kuma Allah ya gafarta mana. Yanzu akwai lokacin da za mu ci da karatu ko dai kawai? Na'am? Na'am. To, malamai dai a wannan aya yau insha Allahu mun ji Allah ya faɗa mana cewa kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Na haka Allah ga tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an wajabta kuma an farlanta muku ku yaƙi mushrikai. Wancan lokacin ku kuma huwa kurhun lakum, ba kwa so. Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Dama da yawa zaka ga mutum ya ƙi abu kuma ya zamo huwa khairun, shine alkhairi gare sa. Kuma wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Da yawa zaka ga sanda kuma kake son wani abun, sai ga wataƙila wannan abun shine mafi cutarwa a wurinka. Malamai suka ce wai da Allah ya ce kutiba alaikum alqital ɗin nan. Kutiba wannan fi'ili madi ne, amma mabniyun lil majhul, saboda ai Allah bai ce kataba ba, sai ya ce kutiba. An yi, an wajabta. Kaga an wajabtan nan ba a faɗa mana wanda ya wajabta ba. Allah subhanahu wataala ya ce alaikum, malamai suka ce muta'alliq ne da kuma kutiba ɗin nan. Amma za mu iya cewa ala harfin jarri ne. Kaga sai ya zama kafin da mim ɗin nan majhulun da shi kuma mudafun ilayhi. Allah ya ce alqitalu na ibn fa'il, saboda mabni majhul ya zo mana, ya mana wannan alqitalu shi ne na ibn fa'il, shine a matsayin fa'ili in ba mu ce fa'ilin ba. Malamai suka faɗa mana suka ce Allah ya ce amma wa huwa kurhun lakum, wa huwa nan wawu haliya, wa huwa damirun munfasil, wa huwa mubtada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? Wa huwa kurhun lakum. Malamai suka ce kurhun kabari ne, da mun ce kabari labari ne da ke mana bayani a game da mubtada. Allah ya ce lakum muta'alliqani bi kurhun wal jumla haliya, halin kasancewanku kuna kin wannan al'amari. Allah ya ce wa'asa, wawu ɗin nan na wa'asa, wawu wawu isti'nafiya, wawi ce ta fara magana, fa'idantar da take kenan. Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa mana wannan an takrahu da Allah ta wasa an takrahu, malamai suka ce takrahu an ɗin na harful masdariya wa nasb ce. An idan ta zo a nan aikin ta ta mana nasuba, kuma tana zama a matsayin masdar, wato ta sa ma aiki ya zama mai nasuba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce an takrahu, malamai suka ce takrahu mansubin bi mazufin nun wal masdar al mu'awwal fi mahalli rafi fa'ilu asa. Kaga kenan wannan fa'ili ne na asa, Allah ta asa an takrahu sha. Malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa mana sai ya ce kuma shay'an maf'ulin bihi ne. Wannan shine maf'ulin bihi na fi'ilin da muka ji da fa'ilinsa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ya ce wa huwa khairul lakum. Khairun ɗin nan malamai suka ce za a irabin shi a yanda aka irabin wa huwa sharrun ɗin nan. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa huwa kurhun lakum wa sa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, aljumla ma'tufa ala sabiqiha wa hiya misluha, tana da alaƙar wancan na gaban nata. Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗa mana cewa to wallahu ya adamu. Wawu ɗin nan malamai suka ce wawu istinafiya, wawi ce ta fara wannan magana da ita. Kaga tunda ya zama wawu din fara magana, kaga fa'idantar da ita take kenan. Allah subhanahu wataala ya ce wallahu, Allahu lafzul jalala huwa mubtada, lafazi ne na mai girma Allah, kuma ya kasance shine mubtada, suna ne wanda aka fara da shi a nan wuri.
Malamai suka ce dan haka Allah subhanahu wataala ya ce ya'lamu khabari ne na me? Na wancan mubtada da muka ji. Tunda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana mubtadan shi, ko mubtada da'iman yana zuwa ne da shi da khabarinsa. Allah subhanahu wataala da ya faɗa mana wannan wa antum la ta'lamun, malamai suka ce antum ɗin na farko wawun adifa ce. Idan muka ce adifa, me yake nufi? Haɗawa yake da wancan sentence ɗin da kuma wannan sentence ɗin. Antum shi kuma mubtada ne, shi ma mun ji mubtada da khabari, yanzu ga wani mubtadan kuma. Wannan mubtadan za mu ji nashi khabarin. Malamai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce la ta'lamuna, malamai suka ce la nafiya ce, nafi take yi. Allah subhanahu wataala ya ce ta'lamuna, malamai suka ce fi'ili mudari'i ne, dan duk abin da fi'ili mudari yake zuwa da shi ya zo da shi. Allah subhanahu wataala ya ce ta'lamu, malamai suka ce wawun ɗin nan shine fa'ili wanda ya aikata aikin sani. Allah subhanahu wataala ya ce ta'lamuna, malamai suka ce wal jumla khabar. Kaga mun ji mubtada ko mun ji khabarinta. Na haka wannan shine magana da malamai suka faɗa game da wannan aya. To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, da fatan duk abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi. Muna roƙon Allah ya ji kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka ji kan kakana a Sheikh Aliyu Mai Hassan Zaria radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Allah muna roƙonka ka ji kan mahaifiya da sai da Amina. Kuma Allah ka ba mutanen Iran nasara a wannan yaƙi da suka fara. Domin mabiya malamai suna ganin cewa wannan yaƙi ba yaƙi ba ne wanda za a ce ga ranar farawanta zuwa ranar ƙarewanta. Kawai sai sanda Allah ya ƙaddara. Dan haka Allah ka ba wannan daula ta musulunci nasara, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba ta nasara, Allah ka ba ta nasara, Allah ka ba ta nasara. Tsautsayi asara, waba'i jaza'i, fakau kaidi shari makinci hau, kunya da nashina, ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum, sharrin aljan, na zahiri da na baɗini, ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Uzu bika min kulli sharrin ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa lam na'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Na'am, to kafin a fara addu'o'i muna barka da zuwa ga wato Imam Abbati zuwa wannan wuri namu mai albarka. Muna fatan yadda ya zo nan lafiya Allah sa ya koma lafiya, kuma Allah ya ƙara mishi jagoranci a wannan limanci da yake alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka.